Kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda na ga ya kamata a ce na yi muku bayani yanda ake aza wa'annan wuyayuwan. So ina da su da yawa, to sai dai gaskiya kayan shago yau da gobe kuma duk sun waɗar da su. So amma waɗanda suka rage mini yanzun nan zan gwada muku yadda ake a'aza su kuma yadda ake yanka su. So yanzu za mu fara ɗaya bayan ɗaya. Kamar yanzu wannan ai an ga gashi kawai gefe guda. So yanzu misali a ce wannan breast cup ne na doguwar riga ko guntuwar riga ko princess breast cut ko wani irin riga ko wace irin riga. To yanzu shi na haka, shi wanga wuyan shi na haka ɗinsa kawai za a lanƙwasa ita atamfar kamar haka. So amma da Allah kafin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanki ko zuwanka wanga tasha tamu MI Khalil Hausa Fashion TV, so da Allah ka je ƙasa akwai inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ka taɓa shi ya koma subscribe. Bayan ka taɓa kuma za ka alamar ƙararrawa gefe, ita ma ƙararrawar sai ka taɓa ta, ta yadda za a dinga sanar da ku cewa na aza sabon bidiyo. So ku na subscribe da kuma liking, wannan shi zai ƙara ƙarfin gwiwa in ci gaba da muku wa'annan videos ɗin. So yanzu kuma zan muku bayani wannan wuyan. To za a kamar misali haka, shi wanga wuyan sai a lanƙwasa haka, sai a zo kawai a aza kamar haka, a aza daga nan kamar haka. Wa'annan ana yin su ne ba wai don ƙilanci ko don kuɗi ko a'a, ba haka ne. Ana yin su ne kawai saboda in ka tashi yankawa kawai ka aza yanka ka sha ka wuce gurin. So kamar haka sai a zo a sa biro a zana, a sa biro a zana kamar haka da na yi. Idan aka zana kun ga layi layi ya fito ko? To sai a zo da almakashi, a zo a yanka, a fitar da layin. Kun ga bari sa alli. Yanzu kamar wannan biro na ba ta da kyau, sai a zo a sa alli a zana kamar haka. Yawwa, inda biro ce zai shiga loko-loko nan. Kun ga shi kamar haka kenan. Ga shi yanzu kawai za a sa almakashi a yanka nan, a kuma a yanka, a kuma a yanka. Shi kenan, shi wanga an gama da shi. Idan an buɗe zai ba da gefe. Kun gani misali yanzu ga gefe guda nan, to za a ce shi ma nan kun gani. Yanzu kamar na ce ga gefe guda. To kun ga da wannan yanzu. So amma in shi na haka da an yanka shi kawai shi kenan, wancan gefen zai fito ba tare da an zana ba. So wannan mun gama bayani akan wannan wuyan. Sai shi kuma wannan, shi kuma wannan yadda ake yin sa, shi ma wuyan na haka, sai a yi ma nan tsakiya, a zo a ƙyata. Ƙyata kamar a saita shi tsakiya, center na shi waistcoat ɗin, sai a ƙyata. Sai a zo da birkice, daga birkice sai a zo a yi haka, a aza shi. Shi ma shi yana ƙyata. Sai a zo a aza wannan ƙyata daidai haka, kamar haka. Shi ma sai a zo a sa biro a zana, a fitar da layi, a fitar da shi kamar haka. So kun ga wannan ya yi guntu, to in an zo wannan tsini za a yi masa, sai a ɗan ja layi kamar haka, kamar zuwa nan, a ɗan ja layi nan ma a ƙara nan. Ainihin shi dogo ne kawai, ya gunci ne saboda yau da gobe. Don wanga layin, wannan kwali ɗin ya fi shekara 2 ina amfani da shi. So kamar sai a zo a ja layi kamar haka, ɗan ja shi, kar dai shi ida kai ga breast cup. Idan aka ɗebe, kun ga layi da layi ya basuwa. Kawai sai a zo a yanka nan, kuma a yanka, yanka. Shi kenan kawai sai a yanka nan ɗin. Shi kenan wannan shi wuya, wannan shi wuya yadda yake kenan. Sai shi kuma wannan, shi ma wannan shi na nashi ƙyata nan tsakiya. Shi kuma za a zo a aza shi ne kamar nan tsakiya haka, shi ma kamar haka. Shi ma sai a zo a sa biro, shi ma a zana. A zana, a fitar da layukan, a fitar da su. So idan an yanka, shi kenan ya zama wuya Mai BP kenan. Wannan shi yadda ake yanka shi wannan kenan. To, sai shi kuma wannan. Shi wannan ba yankawa ake yi ba. Shi wannan ba yankawa ake yi ba. Shi wannan kamar yadda yake ɗin nan, ya danganta da ina kuke so. Kuna so ya kasance ta wanga gefen ne kamar haka, ko kuna so ya kasance ta wanga gefen ne kamar haka? So duk yadda ake so ne zai yi. Da farko za a nemo ƙyalle atamfa za a amfani da ita. Sai a ɗauko ƙyalle. Kamar misali a ce yanzu wannan ƙyalle zan yi amfani da shi. Kamar yanzu a ce wannan ƙyalle zan yi amfani da shi. Sai a zo a aza kamar haka. Ƙyalle za a ɗiba na atamfa. Idan aka aza kamar haka, shi ma sai a zana biro, a zana a fitar da kamar yadda nake zana ɗin nan. A fitar da shi kamar haka. Nan shi ma a zo a fitar da shi. Wannan shine wuya, wannan shine wuya. Shi kuma nan kamar kwala. Idan aka ɗebe wannan ƙyallen, kun ga shi ƙyallen. To wannan ƙyallen sai a zo a manna masa gum stick. Gum stick ɗin nan soft stick. Za a manna masa soft stick ko kuma wannan stick ɗin akwai ƙaramin sa wanda bai kai kaurin shi ba. So ko irin sa idan aka shafa mai shi, idan an ga dama ana iya sa cordless. Idan an ga dama ana iya sa cordless ko wani abu ko wani yadi ko mene ne. Kamar misali a ce yanzu wanga yadi. To sai a zo kawai a aza. A aza, a fitar da shi, a zo a mai landing, sai kawai a zo a manna shi. Bayan an yi mai landing ɗinsa, an gama, an zo an yi landing, an sa abin za a sawa. Idan kuma ba a sa komi, za a yi amfani da atamfan. Da atamfan sai a zo a yanka shi ma. Idan an yanka sai a zo a lallaƙa mai stone stone. Sai an gama, an gama sawa, shi ma zai yi kyau. Yadda ake sa shi, in za a sa shi, ko dai tun farko misali tun yanzu ga, tun farko irin haka, bayan yanzu misali mu ɗauka shi wannan ƙyalle ne an riga an yi masa abin za a yi masa, an sa masa style ɗinsa, an sa mai ƙyalle ko cordless ko material ko ma me an sa masa. To, a ce yanzu an gama, kawai za a zo ne a dibi nan center, ga kusan tsakiya, nan ma a dibi layin center, ga layin center nan, sai a zo iya aza shi haka. Da an aza, sai a zo a take nan, a take nan, nan ma a take, a danne. Da an danne shi kenan an gama, shi kenan an gama wannan, wanga ya koma kamar kwala kenan, kamar zai dinga kasancewa haka. Idan ba sa inda ana ɗan iya yin dot nan tsakiya, kamar nan tsakiya a ɗaya mai ɗan dot kamar nan. To da ai wannan shi kenan, idan aka zo yin ma wannan rigar landing, to landing za a aza kawai sai ya buge shi ƙasa. Shi kenan. So wannan ina ganin shi kenan, shi kenan wuyayuwa da suke hannuna. So amma idan na samu lokaci na kuma fitar da wasu wuyayuwan, in Allah ya so shi ma zan yi kwalayyar su. Abin nan, aje, in muku hotuna da bidiyo su ma in duba muku. So amma dai wannan yin wa'annan kwalayyar shi da amfani. Saboda yau da gobe, yau da gobe sai Allah. Komin ƙwarewanka, akwai ran da za ka iya zuwa ka zo ka yanka wannan. Amma sai ka ga bai kyau ba, ko ka yi kure, ko kuma bai yi ba, ko ya lalace da sauransu. To amma idan aka irin wannan kwalin, kamar kwali mai ƙarfi, yanzu misali wanga, idan ba son ya lalace, zan iya siyo plastic, gas inda ake yi wa maza lab da shi mai ƙarfin nan. Kawai sai in zo in aza, in sa in fitar da shi. Shi wannan gas bai lalacewa. Ko shi lalacewa ba kusa ba. Kun ga kamar shi wannan, na sami gun stick na masu kwaɗo. A wannan kwali ne, amma na gun stick. To ga kin ga duk yadda ya sha wahala, da wahala ya kece. Ka zo amma mana, wa'annan ma duk ana kun shi wannan bai masa haka nan ba, kun ga shi ya abin nan. So wa'annan wayoyin ko yaushe idan an tashi yanka wuyan kawai za a ɗauko ne a aza, a aza, a yanka. Shi kenan an wuce gurin. Ba sai an yi wani wahalar cewa wani irin wuya zan yi ba ko me, a'a, duk ba sai an yi wannan ba. Yadda aka yi wannan, shi kenan an riga an gama. Ko kamfanoni ma da sauransu, kamfanonuka ma da ma'aikatu da sauransu suna ajiye sample. Ma'ana kamar irin kila gidan biredi suna da gwangwansu wanda an tashi kawai sawa za a yi. Kamfani suna da frame frame na abubuwa. Ko an tashi kawai za a yi za a sa. Shi kenan. An tashi ba sai an sha wahala ba. Kuma ba zancen cewa a yi kure. Ko kuma a ce kila yau da gobe ta sa hannun ya, yau da gobe ta sa kila an yanka. Tunda daidai sai Allah. Dole wata rana akwai lokacin da za ka yi bai yi ba. To mai Allah so idan ka yi wannan, to sai dai kuma wani gyara, sai wani ikon Allah. To assalamu alaikum, nan zan tsaya da wannan bidiyo. Allah kada a manta a danna min subscribe.
Ina neman alfarmar Allah a danna min subscribe ga waɗanda ba su danna ba. Na gode ƙwarai, sai an jima ku. Waɗanda kuma suke cikin page ina, akwai page shi ma a Facebook mai suna MI Khalil Hausa Fashion TV. Shi ma page ne, shi ma a mini like ɗinsa da kuma share ɗinsa saboda 'yan uwa su min like. Na gode ƙwarai, sai an jima ku.